ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 218 a karatu na al-Awtar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 6 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, ban shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 21 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2023. Har yanzu muna cikin babi da ke magana akan mahimmancin raka'atul fajr da kuma bayani game da yin su, wato gajeru, ba sai an tsawaita ba, sannan kuma da mahimmancin ittija, shine kwanciya a ɓangaren hannun dama bacin an yi raka'a guda biyun nan, da kuma bayani akan halaccin yin magana bacin an yi raka'atul fajr. To za mu tashi hadisi mai lamba 904, shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, yake cewa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, idza salla ahadukum ar-rak'atayn, dan ɗaya daga cikin ku ya sallaci raka'a guda biyu qabla salati subhi, kafin sallar alfijir, wato sallar asuba kenan, falyattaji' ala janbihi al-ayman, shine ittija'i, ya kwanta a ɓangaren sa na dama. A wata wayar ala shiqqihi al-ayman, da shiq da jamb duk kalma ce ɗaya wacce suke ba da ma'ana ɗaya. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta shi. Malam ya sake kawo hadisi mai lamba 905, hadisi na Aisha, Allah ya kare da a gare ta. Qala, take cewa, kana su sallam idza salla rak'atay al-fajr ittaja'a ala shiqqihi al-ayman. Sallam ya kasance idan yayi rak'atay al-fajr rakwai guda biyu, ittaja'a, sai ya kwanta, ala shiqqihi al-ayman, a ɓangaren sa na dama. Wa fi riwaya, a wata riwaya, kana idza salla rak'atay al-fajr fa in kuntu mustayqidatan haddathani. Sallam idan yayi rak'atul fajr, tace idan ido na bi a lokacin, haddathani, sallam sai mata magana, wato a tattauna abubuwa tsakanin miji da mata. Wa illa, idan ba ido na bi ba, ittaja, sai kwanta. Alama cewa wani sa'in a farke take, amma sai ta yi alama kamar bata farka ba. To za ta gane cewa idan ya take ganewa cewa zai kwanta idan ba idan ta biyu ba, alama cewa idan ta biyu, sai dai ba ta magana. Wani lokaci ta nuna idan ta biyu sai su yi magana, wani lokacin wata ki nuna idan ta biyu har ta gane cewa yana kwantawa a ɓangaren sa na dama. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imamu Ahmad da Imam al-Bukhari da Muslim da Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Malam Shaukani ya daura bayani game da wannan, ya ce al-hadith al-awwal, hadisi na farko shine hadisin Abi Huraira, rijaluhu rijalus sahih. Wannan suka rawaito wannan hadisi su ne mazajen da suka rawaito hadisi sahihi. Wa qad akhrajahu aidan Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito shi. Hadisi na biyu kuma akhrajahu al-jama'a kulluhum, dukkanin su suka rawaito wannan riwaya. Hadisi na biyu hadisi na Aisha kenan. Wa fil bab, a cikin wannan babi wanda ke magana akan kwanciya a ɓangaren dama bacin rakatul fajri, Abdullahi dan Amr bin As ya rawaito a wajen Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, da kuma Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jam ɗinsa da lafazin Annabi sallallahu alaihi kana idza salla rak'atul fajr ittaja ala shiqqihi al-ayman. Sallam ya kasance idan yayi rak'atul fajr sai ya kashin gida, wato ya kwanta a ɓangaren sa na dama. Wato wannan kwanciyar ita ce yadda ake kwantar da mamaci, ake kwantar da mamaci ko da ake so mutum mai bacci ya kwanta, ya kwanta amma ya dogara da hannunsa ya tallafe, amma hadisin bai ambaci labarin yana tallafewa da hannunsa ba. Ko kuma ka kwanta yadda gawa take, hannunka yana ƙasa, ka kwanta ka danne shi, sannan ƙafarka ta hagu akan ta dama, ta dama tana ƙasa, ka miƙe, ba a ce yana takura ba. Saboda lallai kwanciya yake sosai yadda ake kwantar da gawa, irin wannan kwanciyar zaka. Za mu zo mu ji hikimar wannan kwanciya idan Allah yadda. Mana ce wa fi isnadihi, a cikin isnadin wannan hadisi da muka karanta na ruwaya Abdullah bin Abdul As wanda ke cikin ruwayar Imam Tabarani, akwai Hayy ibn Abdullah al-Ma'afiri wa mukhtalifun fihi, an samu sabanin malamai a kansa.
Wannan bawan Allah, wato wani suka ce Huyya sunansa, wani suka ce Hayya, amma Huyya shine fa ingantuwa. Ibn Abdullahi ibn Shuraih al-Ma'afiri al-Habli, wani suka ce al-Hubli, Abu Abdullah. Imam al-Bukhari ce fihi nazar, wato a karan kansa nan mutumin akwai abin dubawa, bi ma'ana kar ka sake da shi ga baki ɗaya. Ibn Ma'in yake cewa laysa bihi bas, wato ba shi da laifi. Idan an ce babu ba shi da laifi, akwai laifi kenan. Wanda idan tun farko inda ba laifi, maganar laifi ba ta dawo ba. Suka ce in babu rami mai kawo rami, da sai a ce man thiqa, sabtun, hujja, imam, amma sai aka ce laysa bihi bas. To akwai dan ba'asi kenan. Allah mana afuwa. Amr bin Hamla ke cewa ahadithuhu manakir, hadisansa akwai abubuwan da ba a so. To irin wannan in ka ji akwai illa mai ƙarfi a kansa. Hafiz bin Hajar da ya tattaro maganganun malamai sai lakasa yake cewa saduqun yahim, saduqun ne a addininsa, a ibadarsa, azuminsa, mu'amalarsa da mutane, amma yahimu, yana yin wahami a cikin hadisi. To wannan zai taba illa hadisin in hadisin ma bai zama mai rauni ga baki ɗaya ba. Yasa mafi inganci game da wannan bawan Allah mai rauni ne, za'ifi ne, hadisin sa mai rauni ne. To amma akwai hadisi da zai ƙarfafa wannan ruwayar, ita ma ruwaya ce ta Ahmad bin Hanbal, amma akwai Ibn Lahi'a, shi ma akwai magana da aka sani game da ita, wanda Ibn Lahi'a wani san gansa matruk ne, matruk ne ga baki da a cikin ruwayarsa. Sannan akwai ruwayar Ibn Abbas a wajen Imam al-Baihaqi bi nahwi hadith Abdullah bin Abu As, da irin ruwayar Abdullah bin Abu As wanda karanta yanzu, wa fihi inqita, a ciki akwai datsiya, wato akwai yanki a cikin isnadin. Sannan wa ikhtilafun ala Ibn Abbas, an samu saɓani akan Ibn Abbas, kaga illa bi a cikin hadisi. Sannan akwai ruwaya ta Abi Bakrah a wajen Imam Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa da lafazin qala, ya ce: kharajtu ma'a Nabi sallam li salati as-subh fa kana la yamurru bi rajulin illa nadahu bis salati aw harrakahu bi rijli. Sallam yake cewa na fito tare da sallam za mu tafi sallah asuba. Amma sallam baya wuce wani mutum yana kwance a cikin masallaci illa nadahu bis sala, sai ce masala sala, ya kira shi wani sallah, aw harrakahu bi rijli, ko ya taba shi da kafas. Wannan hadisin akwai magana akan sa, wasu na cewa a cikin duhun dare ne an sallam ta kaka zai iya gane wane ne a cikin duhun dare saboda ba fitila. Mun so ce annabin Allah ne, Allah zai iya bashi hasken da zai iya ganin ya gane wa a cikin duhu da wanda baya cikin duhu. Saboda akwai saɓani akan wannan matsala. Imam Abu Dawud da Imam Al-Baihaqi suka sanya wannan hadisi a cikin bab al-ittija ba'da rak'atay al-fajr, a babin da yake magana akan wato kwanciya a ɓangaren dama bacin mutum ya rak'atay al-fajr. Imam Shawkani ya rere mana ya ce dalalatul hadith, me wannan hadisi suke magana akai? Yace wal ahadithul mazkuratu, wannan hadisai da muka kawo, hadisin Abi Huraira da hadisin na Aisha da kuma na Abdullah bin As da makamancin su, ya ce tadullu ala mashru'atil ittija'i ba'da rak'atay ba'da salati rak'atay al-fajr, cewa suna magana akan wato shari'a ta tabbatar lalle mutum ya kwanta a ɓangaren dama bacin ya rak'atay al-fajr, raka'a guda biyu kenan, ila an yu'adhdhana bis salah, zuwa lokacin da za a ba da izinin a yi sallah. To wannan magana ce guda biyu, bi ma'ana ta kaka mutum zai raka'atul fajr sai lokacin sallah asuba ya shiga, in ma ka duba ka ga alfijir ya keto, sannan lokacin da alfijir ya keto ladan me zai yi? Zai kira sallah. To dan ladan ya kira sallah za ka yi me? Za ka yi raka'atul fajr, sannan ka kwanta a ɓangaren damanka. To za ka kwanta a kwance ne kana jira har sai me? Yu'adhan. Yu'adhan bi ma'ana za a ba da izinin yin sallah. Wasu malamai suka ce a nufin iqama, sai an tara sallah. Wasu suka ce a idan lokacin da ake tarawa yayi, kamar yadda zo a cikin Sahih Bukhari daga cikin hadisin na Aisha wanda Imam Ahmad ma ya rawaito shi, Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 1160, Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa. Mala ce wa qad ikhtulifa fi hukmi hadha al-ittija'i ala sittati aqwal. An samu sabanin malamai akan hukuncin wannan ittija' din. Shin wajibi ne, sunna ce, ko makaruhi ne, ko kuma sai da lalura zaka yi, in ba lalura ta kawo ba sai kai ba? Yace an samu sabanin malamai har zuwa kaulika ɗaya ɗaya har guda shida. Malam ya ce al-awwal, kauli na farko, annahu mashru'un ala sabil al-istihbab, cewa wannan al'amari wato kwanciya a ɓangaren dama baki mutum ya raka ta yi alfajir mustahabi ne. Wannan mustahabin ba wajibi ba ne. In ka duba Muhalla na Ibn Hazm, mujallal na 3 shafi na 200, ya kawo wannan bayani.
Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya faɗa a cikin Tarh at-Tathrib, mujallal nabi, shafi na 670 zuwa 72, yace fa mimman kana yaf'alu dhalika, ga cikin wa'anda suke wannan kwanciyar, aw yufti bihi min as-sahaba, ko suke bada fatawar lalle yana da muhimmanci mutum idan ya raka al-fajr ya kwanta a ɓangaren dama. A cikin sahabbai akwai Abu Musa al-Ash'ari da Rafi ibn Khadij da Anas bin Malik da Abu Huraira. Dukkanin su in kana son ka samu wannan bayani, ka duba Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallaji na biyu, shafi na 247, ya kawo ruwayi da dama wannan sun tabbatar da wannan bayani. Waqtulifa fihi ala Ibn Umar, an samu saɓani a wajen ruwayar Ibn Umar. Faruya anhu fa'ala dhalika kama dhakarahu Ibn Abi Shayba fi musannafi. Wato Abdullahi dan Umar an samu ruwaya guda biyu a gare shi, in ma yi in ma bari. Aka rawaito ruwaya cewa ya aikata haka a cikin yadda Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa. Wa ruwiya annahu ankarahu, wata ya inkarinsa. Wannan ba laifi bane idan rawi ya rawaito ruwaya san daga baya kuma ya inkarinta, ko kuma ya inkari daga baya ya tabbatar da ita. Ta yi bai san hadisin ba, sai daga baya ga masa hadisin, bacin da ya ce ba daidai bane, a ce masa an sallam ya aikata ko kuma an sallam ya yi ko ya faɗa. To wannan ba wani abu bane. Shi sa malamai ba sa damuwa da kaulin malami biyu ko uku. Ana samun kamar Imamu Ahmad, ana samun kaulinsa guda uku a matsala ɗaya. In ma ya bada shi a mustahabi, sannan ya zo bada shi a wajibci, sannan ya zo kore. Zai iya korewa idan hadisin bai inganta ba a wajensa, da ya ɗauka ya inganta sai gane yana da illa, ko kuma na ganin hadisin mai illa ne, sai kuma samu wani hadisin ya zo daga wani ɓangare ya ƙarfafa wannan hadisi, ka sai ce masa babu laifi kenan. Irin wannan ba aibi bane. Kada a ce malamai suna samun saɓani ko sun mai da addini abun wasa, yau ka halatta gobe ka haramta. A'a, ba laifi bane. Kullum malami da ake so ana so ya dinga bincike ko da yaushe, ilimi baya karewa. Kullum cikin bincike ake so malami ya kasance. Yau matsala bata bayyana gare ka ba, gobe kuma za ta bayyana gare ka. Yau kuma kana gan daidai ne, gobe ka ganta ba daidai ba. Wannan ba aibi bane insha Allah. Malam ya sake kawo bayani daga cikin tabi'awa wanda suka ɗauki wannan ra'ayi wajen kwanciya bacin kare katil fajr: Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin, da kuma Urwa ibn Zubair ibn Awwam, da kuma baqiyatu al-fuqaha as-sab'a, da kuma shauran fuqaha as-sab'a, suna fuqaha al-Madina wanda aka sani, Musayyib wanda an san shi daga cikin manyan malaman tabi'awa, da kuma Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar, da Urwa ibn Zubair ibn Awwam, da Abubakar ibn Abdurrahman, da Kharija ibn Zaid ibn Thabit, da Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba, da Sulaiman bin Yasar. To wani malami ya haɗa su a cikin waƙa cikin sauƙi da zaka haɗa.